To masu sauraro, barkamu da shigowa cikin shirin na yau wanda zamu duba batun dambarwar siyasa da ta balle a jam'iyyar APC a Kano, hamma da batun zargin cin hanci da rashawa da gurfanar da tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf ta yi duka a wannan lokaci, ko kuma in ce a wannan rana ta Laraba ta bawa ranar samu. Kuma kai tsaye muna tare da abokin aiki da zamu duba wannan batutuwa guda biyu, wanda zai mana sharhi kan yadda yake kallon wani al'amari. Barka da shigowa cikin shirin na sharhin manyan labaran Afirka.
To barka da daidai wannan lokaci.
Ana ganin kamar jam'iyyar NNPP tana kulla wata makarkashiya, kamar yadda ita APC ta bayyana ta bakin shugabanta a karamar hukumar Dawakin Tofa, Alhaji Ahmed Koko. Duk da dai ita NNPP ta mayar da martanin cewar ba ruwanta da abin da ya shafi rigimar cikin gida a jam'iyyar APC. Kamar ya kaga wannan badakala ko kuma bankaɗa da ake ta yi da kuma cece kuce da kai tsaye ake alakanta ta da zarge-zargen cin hanci da rashawa na dakatar da gwamna Ganduje, wanda a baya bayan nan hawa ta oda ta kotu ta fito da ke cewa Ganduje ya cire hannunsa da kuma ya daina ayyana kansa a matsayin shugaban APC na Najeriya, kuma dakatarwar da waɗancan mutane da suka da shi wancan mutum da ya ayyana kansa a matsayin Haladu Gwanjo mai taimakawa APC a harkar shari'a, a tsaya akan wannan matsaya ta dakatarwa. Ya ga wannan sha'ani?
To wannan rigingimu ne dai guda biyu da suka zo wa shi gwamna ko kuma tsohon gwamnan Kano Ganduje a lokacin da bai shirya ba, musamman ita batun dakatarwa daga jam'iyya. Kusan zaka ce ita cikin jam'iyyar APC ana zaune lami lafiya, kwatsam sai kuma ga wannan batu na dakatarwa da ya zo mutane da ba a yi tsammani ba. Kuma wannan ya janyo rudani da zarge-zarge musamman ga ita jam'iyyar adawa ta NPP a jihar Kano da ake ganin ita ce ta kitsa wannan dambarwa. Daidai ta fito ta kare kanta cewa ba ita ce ta ɗauki wannan mataki ba. Kuma wani abun shine yadda su dakatarwa aka alakanta ta da batun tuhuma da gwamnatin Kano take yi wa shi tsohon gwamna Ganduje.
Kamar wannan yana haska cewar da akwai zarge-zargen hannun jam'iyya ce.
To hakan ya ƙara fito da zarge-zargen da al'umma ke yi akan wannan batun dakatarwa. Bayan kuma yau da aka zauna a kotu, shi duk da dai gwamna Ganduje bai bayyana ba, lauyoyinsa ma kuma ba su bayyana ba, ba a san ma to yadda dai suka nuna cewa ma ba a san ma to da wa ma ake shari'a ba, saboda su sun lauyoyin wasu daga cikin waɗanda ake ƙara, ka san mutum shida ake ƙara, to sun nuna cewa ma ba a kawo musu takardar an shigar da su ƙara ba.
Takarda cewa an shigar da su ƙara kotu ba da tuhuma.
To kaga kenan kuma irin wannan shari'a dole sai ka ba mutum takardar tuhuma da kake yi masa hannu da hannu. To wannan kuma ba sabon abu ne ba cewa dama an saba irin wannan guje-guje. In an kai mutum ƙara kotu, kotu tana cewa sai an ba shi takardar ƙarar da ake yi ta hannu da hannu sannan zai bayyana a gaban kotun. To za a ce su waɗannan mutane shidan da ake ƙara suna guje-guje ne ma ba su gama takardar ƙara ba, balle a ce a zo a zauna batun zaman kotu. Wannan dai dambarwa ce da dama sha'anin siyasa ya gaji haka.
Kamar amma ana ganin ana raɗe raɗin cewa kamar shirye-shiryen shigowar shi jagoran Kwankwasiya Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda a baya shi shugaban jam'iyyar APC Ganduje ya zo ya kira ga gwamna ya koma APC, shi ne ya janyo wannan dambarwa, kasancewar ba lalle su ɓangaren Kwankwasiya an sun shigo su zauna a ƙarƙashin shugabancin Ganduje ba. Kuma kamar Musa Ilyasu Kwankwaso, tsohon kwamishina a gwamnatin Ganduje, ya bayyana cewar ana zargin a watan 5 Abba Kabir Yusuf zai shiga jam'iyyar APC, Kwankwaso zai fara tura shi, kamar yadda ya faɗa bayan fitowa daga waccan kotu. Kamar suna yin wannan ne diddan kamar haddasawa jam'iyyar matsala kafin su shigo, amma su 'yan jam'iyyar APC suna cewa suna nan zama daram su zo su sadda su. Kamar ya kake alakanta wannan dambarwa da batun komawar su cikin APC?
To wannan abu ne da shi ma mutane suke ta zarge-zarge, amma kuma ka san batun dakatar da Ganduje nan ba lallai ya zama wannan zargi ba, saboda shi kan shi ita cikin jam'iyyar duk da rikicin bai fito fili ba, amma dai wani abu ne da dama zaka ce Tun a baya in baka manta ba, tsohon gwamnan jihar Kogi, ina jin kwanaki 2 da saukar shi daga gwamnan jihar, an ta yaɗa fastar shi a cikin shalkwatar jam'iyya, a cikin shalkwatar ita jam'iyyar APC, an ta yaɗa hotunan shi cewa yanzu fa shine zai riƙe shugabancin jam'iyya, saboda dama ka san shugabancin jam'iyya shi Ganduje riƙo yake yi bayan Abdullahi Adamu a karan kanshi ya ce ya aje wannan mukami.
A birnin tarayya Abuja.
To su al'ummar yankin Najeriya ta tsakiya, wato
Arewa ta tsakiya.
Arewa ta tsakiya, suna ganin kamar wannan mukami na yankin su ne. Don haka yanzu kuma an ɗauke shi an dawo da shi yankin arewa maso yamma, kamar ya lokaci yayi da za a dawo musu da wannan shugabanci nasu. Shi yasa a wancan lokacin kwana 2 da saukar Yahaya Bello aka yi ta yaɗa raɗe-raɗin cewa shi fa yanzu shi zai ƙwace wannan shugabanci na jam'iyya. Shi yasa aka yi ta yaɗa fastocin shi. In banda daga baya uwar jam'iyyar APC ta fito ta ce ba da yawunta ba ake ta yawon kamfen ɗin Yahaya Bello ya zama shugaban jam'iyya, shi ma ya fito ya kare kanshi cewa shi ma bai san da wannan abu ba.
Amma
To abu dai wannan yana ƙara fitowa da cewa ba lallai wannan zargi da mutane ke yi cewa shigo Kwankwaso ce ta sa aka fito da wannan rikici ba, shi ma wani sabon rikici ne a cikin jam'iyya. Kuma baka manta ba, jiya a ranar da shi aka da ko kuma shigar ranar da aka sanar da dakatar da Ganduje, an ƙara ganin wasu mutane a cikin shalkwatar ita jam'iyyar APC suna cire hotunan shi Ganduje.
Kamar wasu hotuna ne da ba a tabbatar da sahihancinsu ba kenan.
To su ma za ka ga suna ta yawo cewa bayan sanar da dakatar da shi suna ƙara nuna rashin goyon bayan su ga Gandujen cewa ba sa buƙatar shi, ga wanda suke buƙata a shugabancin jam'iyya.
Amma wasu kamar na da ra'ayin cewa batun nan na Ganduje, bayan kalaman da ya cewar ya tattauna da shugaban ƙasa Bola Tinubu kuma ya tabbatar da cewa Ganduje shine shugaban fati. Ana tare da shi kuma yana da goyon bayan fada shugaban ƙasa. Wasu na ganin kamar ruwa ta sha kenan, ba inda wannan dambarwa za ta je.
To kalamai ne dai zaka ce na kare kai, kuma da ɗan siyasa da irin wannan ta faru zai fito ya kare kanshi cewa ba lallai wannan abu ya tasiri ba. Amma kuma baka manta ba, a safiyar yau ɗin nan wata sabuwar ko kuma wani sabon hukunci na kotu ya fito cewa wannan dakatarwar fa tabbas ta tabbata. Babbar kotun jihar Kano ta tabbatar da wannan dakatarwa, kuma shine kamar ai kundin tsarin mulki na jam'iyyun siyasar Najeriya ne ya tanaji cewa duk girman mutum a siyasa, duk girman shi mukamin shi a jam'iyya, ba wanda ya isa ya dakatar da shi ko ya kore shi daga cikin jam'iyya sai daga mazaɓar shi, inda nan ne dama ya je ya anso katin jam'iyyar shi, daga nan ne za a iya dakatar da shi. To batun wasa da wannan abun banjin ya taso saboda wannan ƙarfin da wannan mazaɓar yake da shi ya wuce duk yadda mutum yake zato. Akwai misalai a baya, ya faru da su Adams Oshiomhole da su tsohon shugaban PDP Iyorchia Ayu, duk daga nan batun korarsu ko kuma dakatar da su daga cikin jam'iyyun da suke ya fito, har ta kai ga ya ana ɗauka abin ƙarami ya zama babban da sai da aka cire su daga shugabancin jam'iyyun da suke yi na ƙasa. To shi ma wannan batun ka ce wannan dakatarwar da ta fito daga mazaɓa, ina ganin ba abin wasa ba ne, batun daga shi babbar kotun jihar Kano har ta yi hukunci, yanzu sai dai a tafi gaba.
To kamar ma iya cewa da gasken ba abun wasa ba ne, domin wasu hotuna yanzu da muke gani muna tsaka da wannan tattaunawa shine ga shi shugaban jam'iyyar ta APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje yana tarbar wasu gungun jama'a da suka yi dandazo suka cika sakatariyar jam'iyyar APC ta ƙasa, inda suke cewa su suna goyon bayan wato zaman shi a matsayin shugaban jam'iyya. Kamar wannan yana nuna cewar ya fara nuna cewar fa jama'a suna son shi, yana haska cewar kamar wannan ƙalubale ne babba da ya taso a gare shi, dole a fito a kare, a tare, a nuna wa duniya cewar
Ai ka san duk yadda ɗan siyasa ya kai ko da girman shi ko kuma da ƙanƙantar shi, dole ba zai rasa magoya baya ba. Wannan lokaci ne da su 'yan siyasa za su samu magoya baya da za su fito su ringa nuna cewa muna tare da shi, muna tare da wani, don a nuna cewa har yanzu fa da ƙarfin shi. Amma kuma ba wannan ba shi ne abin da zai tabbatar ba. Kundin tsarin mulkin jam'iyya ne ya ce wane wannan mazaɓar da mutum yake shi ita ce take da alhakin tabbatar da shugabancin kasancewar shi ɗan jam'iyya ko kuma rashin kasancewar shi ɗan jam'iyya. To wannan abin kuma wani babban abu da ya kawo ruɗani shine cewa waɗannan shugabannin jam'iyyar mazaɓar Ganduje da suka dakatar da shi Ganduje, an tabbatar da cewa fa su ne fa sahihan shugabanni, saboda farko bayan dakatarwar ita jam'iyya ta fito ta ce waɗannan mutanen da suka dakatar da Ganduje su ma ta dakatar da su. To tabbas cewa kenan
Amma kuma daga bisani kuma sun zo Shi Haladu Gwanja ya ce ba shi ne Haladu Gwanja ba, an samu kamar wanne ya amfani da sunan shi.
To wannan zaka ce wani abu ne da ya biyo ba wani farraƙo, amma dai abin da zai ƙara nuna ma girman abin shine duk wani abu da zai biyo sai dai ya biyo bayan wannan sanarwa ta dakatar da shi, shi yasa amma aka tafi kotu.
Amma kaba kotun daman ta ce wacan dakatarwa ta tabbata, a jira har sai kotu ta ɗauki mataki akan al'amarin.
To dama kuma irin wannan sai dai a jira matakin da kotu za ta ɗauka na gaba, amma dai abin da na faɗa ma shine duk wani abu sai dai ya biyo bayan wannan dakatarwar da aka yi. Duk wani abu da zai taho sai dai biyo bayan wannan dakatarwar, ko kuma wannan abin ya tabbatar da dakatarwar ko kuma ya kore dakatarwa, amma dai dakatarwa.
Amma ya kake ganin tasirin goyon bayan shugaba Bola Tinubu zai iya taka rawar da Ganduje zai ci gaba da zaman shi daram a
Zai iya taka rawa ya ci gaba da kasancewa shi shugaban jam'iyya, amma kuma zai yi wannan dakatarwar za ta yi tasiri wajen hana Ganduje shugabancin jam'iyya a cikin kwanciyar hankali da zaman lafiya, saboda an riga an ƙirƙiri ɓangare guda biyu kenan a jam'iyya. Yanzu wasu za su fito su ce su ne shugabannin jam'iyya, wani zai fito ya ce tun da Ganduje ba ɗan jam'iyya har a matakin ƙasa. Yanzu wani zai fito, muna nan da kai, za ga wani ya fito ya ce Ganduje ba ɗan jam'iyya bane ba, don haka bai cancanta shugabanci jam'iyya ba, shi shine shugaban jam'iyya, kuma zai tafi kotu, watakila kotu ta tabbatar da shi, kotu ta rushe wannan da'awar tashi.
To muna godiya da wannan ƙarin bayani da sharhi kan wannan sabuwar dambarwa da ta ɓalle a siyasar Kano da ma Najeriya baki ɗaya a 'yan kwanakin nan. Sai mun gamu a wani shirin na sharhin manyan labaran Afirka daga nan a Africa Hausa News.